Irin na da ba irin na yanzu ba ne. Su in dai akan game da karatu ne akan ɗansu, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Kowane irin karatu ne, in dai an ce maka na addini ne, to sai inda ƙarfi ya ƙare. Ya ɗauki guzurin da zai tafi aikin hajjin nan, ya ba Shehu Abubakar. Ya ce, to gashi ka tafi, na yi maka izini. Shehu Abubakar Cota ya kama hanya, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, har ya isa mu, ya isa Cota, ya isa Kaulaka. Don ka san muke cewa Kaulaha, amma ainihin sunan Kaulaka suke cewa. Kaulaka. To da ya isa Kaulaka, daga ina kake? Ya yi bayani, ya yi bayani. Shikenan, je ka masauki. A kira shi ya zo, a kira shi ya zo dai, aka shiga hidima kuma. Aka shiga hidima, ana hidima, ana hidima. Sai aka jefa shi a halara. Ya shiga usuli. To, tafiya ta tafi, ta tafi. Wata rana Shehu Ibrahim Inyass, radiyallahu ta'ala anhu, ya yi tafiya. Ya fita kaman bayan gari haka dai. To, shi kuma Shehu Abubakar Cota ba abin da ya sani a Madina da ya wuce hidima. Hidima kawai. Komin ƙanƙantanka aka yi baƙo a zawiya zai girmama ka. Ko ka haife shi, ko ka girme shi, ko ƙanin shi kake, zai girmama ka. Suka ci gaba abin nan. To, waye tafi, shehu ya yi fita, sai aka yi wani baƙon Balarabe. Da ya zo, ya yi sallama, shehu ya fito suka gaisa. Shehu fa? Shehu ya ce, ai ya ɗan fita. Ya ce, to, samo min ruwa a buta in yi alwala. Shehun Cota ya shiga ya ɗauko ruwa a buta, ya ba wannan Balarabe kyakkyawa, Bahashimi. Ya je ya ci gaba, ya je ɗahara ya zo. Sai Shehu Abubakar Cota ya ɗaga butan nan yana zuba masa ruwa ya alwala. Ya gama alwala. Bayan ya gama alwala, sai ya ce, kai me sunanka? Ya ce, ni sunana Abubakar. To in shehu ya zo ka ce mashi na zo ziyararsa ban same shi ba, na tafi. Irin biyayya irin na mutanen da, bai tambayi Balaraben nan in ya zo wa dan ce mashi ba.
Kawai shiru.
Ya shiru, ya ce to shikenan. Shehu ya dawo ya maida ma shehu, sai shehu ya ce mashi, baka gane ko waye ba? Ya ce, akramakallahu, ban gane ko waye ba. Ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zuba ma. Daga yau kai hidimarka ta ƙare a nan. Tashi ka tafi Cota. Cota da kake gani izini ne. Shi yasa kake ganin da wuya a yi sati ba a yi baƙo a Cota ba. Wai ai misali, ai ƙaramin misali dan maka, dan ya ai. Wani zawiya, wace halara ne za a same ta haka? Wani halaran ba sai a shekara ma ba za ta ga baƙon ba. Ballantana maganar sati ko sati biyu ko wata ɗaya. Ba ta ga baƙon ba. Ya zo ya kafa kawai aka ci gaba da hidima. Wannan naɗin da kuke ganin shehun ne, wai an san meye dalilin da yake rufe fuskan shi? Saboda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka mai, Shehu baya mai izinin wannan naɗin da yake yi.
Na rufe hanci.
Shehu baya mai izinin kai wannan, saboda mutane suka ganka za su iya suma. Shine dalilin wannan naɗin da kuka ga yana rufe.
To wai idan har biyayya zai zamo, ba zai zamo abu mai amfani ba, menene kafuwan cota? Biyayya ce da izini. ‘Yan uwana almajirai, muridai, ‘yan uwa, wallahi mu shiga taitayinmu. Ina shehi a nan cikinmu? Ina shehi a cikinmu? Ku nuna min shi. Ga yi nan ko? To, ai ba ka tsaya mana. Shi an nan ko? To, abin da ake so da muridi, ya dinga ɗaukan bashi, ya narke a cikin halarar da yake kai. Idan ya narke a cikin halarar da yake kai, zai samu abin da yake so. Amma ba in bai narke a halarar da yake ciki ba, ba zai taɓa ganin kyau ba, ba zai taɓa ganin daidai ba. Wai menene ake nufi da muridi sadiki? Ina tambaya. Ai ba da ku nike ba. Ai ku kuna layin shehi ne. Ai da ƴan uwana nake almajirai. Me ake nufi da muridi sadiki? Abin da ake nufi da muridi sadiki, ka narke. Idan yau shehi ya tsayi da kai a nan, kakka bar wajen. In ƙarfe 4 ya ce, "A wane jira ni a nan." Alhaji, ka yi haƙuri, ko da za ka kai gobe da safe kana tsaye a wurin nan. Ka yi haƙuri. Muna iyawa yanzu? Ba mu iyawa kawai da a ce. To ya za a yi mu zama muridai sadiki? ‘Yan uwana ɗalibai, bari dan muku wani, dan baku wani tarihi, wani malami. Wato wannan wani malami ne. Saboda haka isimi gaskiya ne. Malamin nan yana so ya jarabta ɗalibansa. Muna ɗaukar karatu ko? Wani yana ɗaukar karatu ne fa bai damu da malamin ba. Karatun kawai ya damu da shi, a yi mai karatu ya tashi ya kakkaɓe wandon shi ya yi gaba. Ƙila ma in ya yi saukan littafin da yake kai, ba zai iya yin hadiya ta dala 100 ba. Dan sauka akan wannan kisan da zan bayar, zan koma akan kisan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, in yayi saukan littafi a hannun mahaifinsa Shehu Abdullahi, sai da littafin yake yi ya yi ma uban hadiya da shi. Mu ko yanzu in ka sauka littafi za ka ije tarihi ko? Shi tarihin kenan ya zauna kai. Wannan zai sai da littafin ne ya yi ma uban hadiya. Sannan uban ya ce mashi, "To yanzu tun da ka yi saukan littafi kaza, yanzu littafi kaza za a sa." Sannan ya san yadda zai yi kuma da ya ƙudaita bai zuwa ƙwadugo. Amma sallama ma uban da halarar da sallama ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa da an ce da ayi abu sai Allah ya bayar. ‘Yan uwansa suna ganin shi sakare ne, wawa ne, bai san me yake yi ba. Sai su zagaya su ɗan shiga ɗakin uban su ɗan zari ɗan abin nan su je su yi uzurinsu. Shi kuma ba zai iya yin wannan ɗabi'an ba. Da shi da su waye saka karu? Su, amma su ko suna
Suna ganin shi a sakar.
Tunda ba sa baya cikin ɗabi'un da suke kai. In aka ce da a je gona, in Shehu Ibrahim ya tafi gona, shi da gida she magariba. Su kuma duk inda 12 take azahar, da su dawo gida. Kuma ba zai dawo ba tare da yayo icce ba. Iccen da zai ɗauka, Alhaji, ɗan adam ba zai iya ɗauko iccen nan ba. Shehu Ibrahim ba, iccen da zai ɗauko, akwai wanda Allah ya yaye mai hijabi ya ga waɗanda ke ɗauke da iccen nan sun kai mutum uku.
Ba shi icen kawai, sunan kawai in ka gan shi ne ka ga ice a kan shi, to ba shi ke ɗauke da icen ba. Dan dai mutum ba zai iya ɗaukan wannan icen ba. To wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ya rantsuwa kenan ko? Mu sani wallahi hidima ba abin da ba ta ba ɗan adam. Shin wai idan na ɗauki riga na ba ɗana, dai ce mashi Allah mai albarka? Eh? Amma idan almajiri ya ɗauko riga ya bani, me dan ce mashi? Eh? Allah shi albarka. To menene dalilin da zai sa ka ga ɗalibi ya samu albarka da arziki da komai, amma ɗan gida bai samu ba?
Hidima.
Hidima ke ba da abin da baka taɓa tunani ba. To hidima a zawiya, ka zama sakarai, ka zama mai wayo. In an ce gona, kai ƙuduri a zuciyarka za ka je gonan shehi don Allah. Ba wai don da a baka kunu ko tuwo ko in an dawo da a siyo ma garin kwaki. A'a, kai ƙudurin dan je gonan shehi don Allah, don Allah ya ban lada. Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, shehin Cota, duk wani shehin malami da ya zama ya san Allah da kyau da kyau, wallahi yana noma ne ba don abin da zai ci ba, don almajiran da suke tare da shi su samu albarka. Amma in ka kula da wani malamin, kuɗin da yake kashewa inda aje gonan ya isa ya sai abincin da za a ci a shekara, amma bai damai ba. Ta yaya ɗalibinsa zai samu albarkansa? Dole sai ya yi mai hidima. To idan ya zai dinga siyo abinci yana siyo wancan, me almajiri zai masa da zai samu albarka? Babu hidima. Wallahi hidima tana kai bawa da inda bai taɓa tunani ba. Hidima, hidima ma shehi, sai a ɗauki wani ismin da za a baka ta dalilin hidima, wallahi wanda ba a taɓa ba wani a duniya ba. Ko Allah ya yaye mai wannan shehin hijabi ya ce, kaga wane, eh, ɗauki ismi kaza ka bashi. In Allah ya azurta shi da ka huta. To azurta shi ya tafi. In yayi arziki da ka huta. Shi yasa da ku ga duk zawiyar da kuka ga tana samun ci gaba, tana ɗaukaka, tana da masu kuɗi a ciki, wallahi lamuni ne. An yi musu lamuni ne kuma dan an san in sun samu ba za su ƙyale zawiya ba. Mu sani yau muna zaune nan da wani zai zo ya ije miliyan 1000 a gaban shehi, na halara ne. Kada ka yadda ka sa ran wai da a baka wani abu. Na halara ne. Shi kuma shehin zawiya in ya san me ake nufi da halara, wannan kuɗin ba nashi ba ne. Zai in yana da ƙannai da ƴan uwa da waye duk zai bi su, mai dala 1000, mai dala 100, mai dala, hakan nan zai raba, zai raba. Yau da zai rabar da kuɗin nan kaf bai samu komai a ciki ba, gobe gari ya waye da aka kawo mai nashi. Sabida haka ina mana nasiha, ‘yan uwana ɗalibai, ‘yan uwana masoya manzon Allah, ‘yan uwana masoya Shehu Ahmadu Tijjani, ‘yan uwana masoya Shehu Islam Alhaji Ibrahim Inyas Alkaulahi radiyallahu ta'ala. Nasihar da nake mana, wannan ɗariƙar Shehu Tijjani nan wallahi ba ƙaramin ɗariƙa ba ne, ba ƙaramin falala ke cikinta ba. Yanzu na yi hira da matasa ko? To yanzu zan yi hira da dattijai ne. Mutumin da ya wayi gari Allah ya halicce shi yana da shekara 20 a rayuwa, sai Allah ya taimake shi da wani arziki, sai ya mashi arzikin samun ɗariƙar Tijjaniya, ya anshi wazifa, Ya anshi ɗariƙa, yana wazifa, yana lazimin safe da yamma, yana zikirin juma'a. Muna fahimta? Shin yana buƙatar in ya zo mutuwa wani ya laƙanta mai la ilaha illallah? Eh? Yana buƙata? Mai yasa? Sabida ya ta zama mai jini, ta zama mai ruwa, ta zama abincin shi. To wanda Allah bai ma wannan arzikin ba shi kuma fa? Shin Allah baya son shi ne? Allah yana son kayan shi, amma Allah bai bashi wannan arzikin da wannan falalan ba. Kai da Allah ya yi ma wannan arzikin, ya yi ma wannan falalan, sai ka gode ma Allah. Ba yin kanka ba ne, Allah na iya ƙwacewa ya ba wancan da kake ganin ba wani abu ne. To mu sani falalar da ke cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, ba ma ɗariƙar Shehu Tijjani ba, mu koma musulunci, mu koma addinin ma muke ciki, ma'aiki alaihi salatu wasalam. Mu tuna akwai sahabban, akwai annabawan da suka so Allah ya yi halicce su a cikin wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mai falalan da ke cikinta. Mu ko sai Allah ya mana wannan arzikin, ya mana wannan falalan, ya mana wannan baiwan, ya mana wannan ni'iman, ya yi kawai ka tsinci kanka ne fa a cikin addinin manzan Allah. Me ka yi mai? Me babanka yi mai? Me mamanka ta yi mai? Sai ka gode ma Allah da Allah ya tsince ka, tsinci kanka a cikin wannan abu. To in ka gode, wai bayan ka yi dan babanka ya yi godiya ma Allah, sai aka same ka. Bayan an same ka, shine sai Allah ya ƙara mai da ni'iman Shehu Tijjani. Shi kuma Shehu Tijjani sai Allah ya ce ya halicce shi a ƙarshen zamani, a zamanin kuma a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne shugaban waliyai. Shehu Tijjani ba shi ne duk wani waliyin duniya yana ƙasan Shehu Tijjani. To wai da aka ƙara godewa, sai kuma ya yi ka ba faile, ɗan faila Shehu Ibrahim ya radiyallahu. Shi ma ba bayin kanka ba ne, halitta ce Allah ya maka wannan arziki. Saboda haka mu gode ma Allah da Allah ya yi mu a cikin Tijjanawa, mu gode ma Allah da ya yi mu 'yan faila Shehu Ibrahim, mu gode ma Allah da Allah ya yi mu musulmai. To saboda haka mu so junanmu don Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Duk abin da za ka bari, ka bari don Allah. Mu sani duk wannan masifar da ke faruwa a cikin duniya, mun rabu da Allah. Don Allah, yau tsakanin mata da miji akwai gaskiya? Akwai amana? Ɗa da uba, ɗa da uwa, maƙoci da maƙoci. To sai kuma a zauna lafiya? Wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so a ce maƙoci zai gaji maƙocin shi. Ina wannan amanan take yanzu? Maƙoci ne zai haɗa kai da ɓarayi a zo a cuci maƙoci. Kowa ya tura ma maƙani ɓarayi, ko ƙani ya tura ma wa ɓarayi.
Ma'aihin ma da aka ɗauke.
To
A tura don a kame ma'aiki a ba su kuɗi.
To wannan duk wani irin masifa ne. Saboda haka mu gyara zuciyarmu. Kuma na ji daɗin da na same ku matasa sun fi yawa a cikin wannan zawiya. Saboda haka ku riƙe abin da kuke kai, kuma a daina wasa, a sallama ma halara. In ka sallama ma halara za ka zauna lafiya da Allah, kuma ba abin da za ka nema ya maka wahala. Muna fahimta? Saboda haka wannan gari na Kutumbuko, Allah ya mata wadata, Allah ya mata wadata, Allah ya mata wadata, Allah ya mata arziki, Allah ya mata arziki, Allah ya mata arziki, Allah ya bunƙasa wannan gari, Allah ya bunƙasa wannan gari, Allah ya bunƙasa wannan gari, Allah ya bata wutar lantarki, Allah ya bata wutar lantarki, Allah ya ba ta wutar lantarki. Allah ya ba ta ruwan sha. Allah ya ba ta ruwan sha. Allah ya ba ta ruwan sha. Allah ya ba ta duk titi. Allah ya ba ta titi. Allah ya ba ta titi. Duk wani abin da rayuwa yake so ma ɗan adam, Allah ya kawo shi a wannan gari. Don martaban manzo Allah, don alfarmar Shehu Tijjani, don alfarmar Shehu Ibrahim. Allah mun roƙe ka don sirrin wa'innan bayi naka da ka fifita su a kanmu. Allah mun yarda da su. Allah don arzikinsu ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Duk abin da zai kawo ma ƙasar Nijar ci gaba, Allah ya kawo mata. Duk abin da zai kawo mata ci gaba, Allah ya kawo mata. Wai kun san dalilin juyin mulki kuwa? Addu'anku ne fa. Ya so ya ja da Allah ne. Sai Allah ya nuna mai ina da bayin Allah a cikin ƙasar nan. Ba za ka samu yadda kake so ba. Inda suke kai sun fi ka gaskiya. Saboda haka shine sai Allah ya kifar da gwamnatinsa.
Wannan tabbas.
Sabida ai manufan abin da ke ran shi ai yayi muni. Duk ƙasar da ka ji an ce da a halatta auren jinsi, an samu matsala.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ko kuma in kana da mata ɗaya, kana da niyyar ƙara aure, shi ma ba zai yiwu ba.
Haka ya dai sa doka.
Kaga duka ja da Ubangiji ne.
Ƙwarai, ƙwarai.
Akwai wadda ta yi, mijinta ya so ya ƙara aure, ta hana ya ƙara aure, sai ta shiga bokaye a yi duk abubuwan da za a yi. Ga ta da 'yan mata, Allah duk ya hana su samun aure. Wannan wanda ke mata wannan aiki sai ya rasu. Sai ta zagaya wajen wani malami. Ta ce, "To, wallahi ni ga yara na kusan su huɗu ko su uku, duk ga su a tsaye sun isa aure amma ba mijin aure." Malamin ne abin da zai yi dai sai ya ce, "To ai ke kika hana mijinki ya ƙara aure. Shine dalilin da Allah ya riƙe naki.
Sau abin ga aya.
Saboda haka in kina son ‘ya'yanki su yi aure, sai kin ma mijinki aure." Ta je, ta zo ta ce ta yadda yanzu ya aure. Ya ce shi bai da kuɗin aure. Shi bai san ma ina zai je, da ina zai fara neman auren ba. Sai ta ce ina da ƙawa wance.
Kuma.
Eh, dan mata magana ta ku yi aure. Dan baka kuɗi ka yi aure.
Da kanta.
Eh, ta yi mai aure. Tana mai aure tare aka ɗaura aure tare da diyarta mace ɗaya.
To kaji ko.
Ana nan ta sake komawa wajen wannan malami. Ya ce to sai ya sake yin wani ƙara, sai ya ƙara
Kuɗi sai su
Ya ƙara ƙara aure, aka aurar da ya. Ba sun zama su uku ba? To sai da suka kai yayi huɗu na sannan ‘ya'yanta duka suka yi.
Allah ka Allah, Allah saka da.
Kaga ni'imar Ubangiji, in ka hana bawa samun ni'ima, kai ma Allah hana kai.
Da rufe mata.
Saboda haka in ka ce da ka ja da hukuncin Ubangiji, to da Allah kake ja. Duk abin da Allah ya ɗiga, ka ce da ka ja, ba da wannan wanda Allah ya ba kake yi ba, da wanda da Allah kake yi. Saboda haka nan, wallahi tallahi mu shiga hankalinmu da bayin Allah, mu shiga hankalinmu da iyaye, mu shiga hankalinmu da malamanmu. Saboda haka Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tashe mu da imani. Wannan zance da muka yi da ku a cikin Allah, na dame ku da surutu da hayaniya, to a yi haƙuri. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tashe mu da imani. Yadda na shigo nan na same ku lafiya, Allah ya sa in bar ku lafiya da cikin aminci. Allah ya sa ko da zan dawo nan gari don samu masallacin nan ya zama Na zamani.
Na zamani Allah ya
Alfarman manzo Allah. Allah don martaba manzo Allah. Allah ka ba shehi mota. Allah ka ba shehi mota. Allah ka ba shehi mota. In ya samu mota, gari ne aka samu ci gaba. Allah don martaba manzo Allah ya lamunce mana. Allah ya lamunce mana. Allah ya lamunce mana. Mu karanta ƙul huwallahu kafa uku hadiya ga iyayenmu, Allah ya jaddada musu ni'ima da rahama. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fati uku hadiya ga iyayen kuma Allah ya ƙara musu ni'ima da rahama. Mu karanta Ayatul Kursiyu da laqad ja'akum da li'ilafi, Allah ya ƙara mana buɗi ya kare mu daga sharrin zamanin nan. Mu karanta ma shehi Salatul Fati uku, Allah ya tsaya masa a cikin lamarsa. Mu karanta Salatul Fati uku ga kawunanmu, Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ya mana abin da ba mu iya, dama ba mu iya komai. Kowa da buƙatarsa a nan, don martabar manzan Allah, don martabar Shehu Tijjani, don martabar Shehu Ibrahim. Wani yana son ya samu kuɗi ya aure, wani yana son ya gyara gida, wani yana son ya ƙara aure, wani yana son mashin, wani yana son mota, wani yana son in damina ta zo ya yi noma, Allah ya ba shi arziki. To duka Allah ya taimake mu. In karanta Salatul Fati uku. Ɗaliban zawiya, Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka. Karanta Salatul Fati, Allah ya buɗe ƙwaƙwalwa a samu fahimtar abin da aka zo nema. In karanta Salatul Fati hadiya ga manzo Allah. In karanta Salatul Fati hadiya ga Shehu Tijjani. In karanta Salatul Fati hadiya ga Shehu Ibrahim. Karanta Salatul Fati hadiya ga Shehu Abdulkadir. Karanta Salatul Fati hadiya ga Shehu Nasiru. Karanta Salatul Fati hadiya ga Shehu Chota. Karanta Salatul Fati hadiya ga kawunanmu da mutan gari da kowa da kowa. Allah ya mana buɗi. Allah ya mana fatahi. Allah ya mana fatahi. Allah ya ba mu Fathul akbar. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية
آمين.
ولا تلك
آمين. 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 آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ya saka.